Ganin mutuncinka, ka riƙe girmanka.
Ango, ka sha mai.
Allah.
Wallahi na baka nan da minti 1 ka fita mana daga ofis tun kana gane cikin.
Lallai kuwa wannan bazaura lallai ta ga ɗan kyakkyawan farin saurayi, eh, ta ga kwata miliyan ya kwanta a kumatun saurayi, ta nace sai da ta aure shi.
Tabbas duk abin da kai dole kai ma ai maka, alkhairi ko sharri, in ma butulci ko da kuwa zalunci ne. A inda masoya suke soyewarsu, ku ci karan ku ba babbaka, don a kwana a tashi tsoho yakan zamo jariri.
Abokinka ya aure mahaifiyanka.
Idanuwanki suna da kwarjini, kan iya kwantar da duk wani ɓarɓaren harci a duk lokacin da suka yi ido huɗu.
Na cire ₦2,000 a cikin salarin ka tunda kai baka jin magana. Kuma ka wuce yanzu ka je ka min sharan ofis, ka goggoge min ofis, ni zan fita zan je wani waje. Kana ji na kan ko saura in da in samu ofis na ba share ba.
Na abota kallon daɗaɗɗen fina-finan Hausa, kamfanin Dubai Entertainment ta taka rawar gani wajen ƙayato muku wani sabon shiri mai suna Angon Bazawara. Hargitsin hargagin rayuwar tarayyar ma'abota juna.
Wani takarda ya rubuta ya bani. Ka gane? Da ya rubuta takardan ya bani, wani taro ne za a yi mai mahimmanci.
Na gode.
Sai ya sa 2 ga wata za a yi taron.
Kaji.
Kai ka ce min auren ka ma ta yi.
Ya assasa sa'insa da saɓani a tsakaninsu. Taɓijan ana zaton wuta a makera, sai ga ta taɓulle a masaka. Bayan ga gushewar hankali, zuciya ba ta yanke hukunci. In ka ƙi ji ai ba ka ƙi gani ba. Ai dama an ce idan ka ƙi sharan masallaci.
Ki sake mana kuma yana ma magana ha? Ki sake mana.
Karka da ka wanke da omo fa. Zi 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 zi.
Kaga angon bazawara. A'a, ango, ango.
Zi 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 zi.
Ango, ka sha mai.
Na je.
Haba haja, kuma kina kallon shi yana yi.
Yanzu kai wannan ba ubanka ba.
Kayi na kasuwa, tashin tashini da tashin hankali, ya aura kuma an aure. Ramuko yakan iya faruwa cikin sauƙi da aminci. Sannu sannu wanga aboki ya sauya nashi ramuko da aure mahaifiya na abokinsa. Tarkashi ku nemi shirin dan
Allah ki ce mai sanyi da Allah. Ana wannan ƙasar nan. Kai wa.
Ganin yadda al'amarin za ta kaya. Jaruman shirin: Suleiman M. Dubai, Usman Falalai, Khadija M. Abubakar, Momi Dubai, Musa Aliyu Dage, shiryawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Ali Haidar Mai Digiri, mataimakin mai bada umarni Usman Falalai, bada umarni Muhammad Sani Number One.
Dubai Entertainment Gombe.
Babban abin da nake buƙata, ni da yau in ga na zama sarki.
An gama. Menene kana so guda ɗaya? A kashe shi ne ko a bar shi da ran shi?
A'a, ba so nake a kai ba. So nake kawai a mishi kuciya, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa. Boka, kar ya dawo har yau mu tafi.
Shahararren kamfanin fina-finan Hausa da suka saba santalo muku manya-manyan fina-finai kamar su Mugun Riko, Hasada ga Mai Rabo da dai sauransu. Yanzu sun sake santalo muku wani santalelen fim ɗinsu mai suna Muguwar Tafiya.
Kar mu ƙara ji wanda bai haɗa ku a cikin keji.
Muguwar Tafiya yana zuwa muku da faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu.
Sun kashe mana zai.
Muguwar Tafiya ya ƙunshi shahararrun 'yan wasa kamar haka: Suleiman M. Dubai, Babangida Nesta, Dage Musa Aliyu, Kyan Faɗa a Kwana Ana Yi, tare da Mary Smart, Anas Discipline, Fatiola da dai sauransu.
Wannan fatalwa take neman ta ƙarar da mu. To labari ya same mu. Mun samu.
Tabare ni, wayo tabare ni.
Kama nan.
Labari, tsarawa Suleiman M Dubai, ɗaukar nauyi Dubai Entertainment, shiryawa Suleiman M Dubai, wanda ya ba da umarnin shirin Usman Falalaye. Muguwar Tafiya, Muguwar Tafiya, Muguwar Tafiya yana nan tafe, zai zo muku nan ba da daɗewa ba.
Dama haka ake so. Ba laifi ba ne don kana son wani abu a wajen Allah a ce ka roƙe sa. Kuma daman duk inda ka sa wani abu a gaba, musamman ma neman aure, kai sa da addu'a, ba laifi ba ne. Matuƙar yarinyar nan ba a ba da ita.
To, wannan kam an
Wannan ai ba a ba da ita ba, malam. Eh, ba a ba da ita ba, insha Allah.
Tun da yarinyar nan ba a ba da ta ba, daman Allah ya ce in muna neman wani abu a wajensa mu yi addu'a. Saboda haka idan kun samu lokaci ku yi alwala, ku dinga karanta wato sunayen Allah tsarkaka, ya Wadudu. Insha Allah za ku ga alkhairi, domin Allah ya ce duk wanda ya roƙe shi da sunayensa tsarkaka zai ga biyan buƙata. Domin kuwa shi ya Wadudu sunan Allah ne mai son bayinsa. Duk wanda ya lunzunci yinsa, tabbas duk wanda ya ganka zai soka.
To gaskiya malam, mun gode sosai, Allah ya saka, Allah kuma ya bar zumunci. So kuma insha Allah idan muka yi alwala, in Allah da za mu ke kaya wa Allah kukanmu domin mu samu biyan buƙata. Malam, mun gode sosai, Allah ya saka. Sai kuma muna neman alfarma, ka san ku malamai, duk lokacin da aka tsaya gaban Allah, da Allah a taya mu da addu'a akan wannan yarinya, a taya mu da addu'a sosai. Allah ya sa duk wani wanda ya ja tunaninta, duk wani wanda ya ja tunaninta, ta bar shi ta dawo kan abokinmu. Allah, muna roƙon wannan alfarma.
Sunana Khalid ne.
Ok, na'am, na'am, ba damuwa, insha Allah za mu yi addu'a. Kuma ku yi wannan abu da na ce muku din, za a ga fatahi sosai.
Insha Allah.
Ba komai malam, mun gode ko?
Madalla. Yawwa. To madalla, ina ga ni zan tashi in shiga ciki.
A malam, ai ku malamai, To bismillah ga A A Allah wala kansa.
A da ka bar shi kawai. Bar shi kawai. Madalla. Shikenan, to mun gode.
Mun gode malam.
Ya To a Madalla.
Allah ya saka. Allah ya saka ko? Yawa sannu.
Madalla.
Ai abokina, ina gaya ma, wannan malamin idan ya yi addu'a yadda ka san yankan wuka, malamin ya iya aiki sosai.
Ikon Allah.
Shi yasa ban yi wasa ba wajen ce ma mu je wajensa domin biyan bukatanmu.
Kai, gaskiya Jabir, in dai har ya taimaka mana muka samu yarinyar nan ta dawo sona, to insha Allahu sai mun dawo na musamman mun sake masa kyauta na musamman.
Ai ka kwantar da hankalinka, ni na maka alkawari in Allah da yarinyar nan ta dawo son ka.
Ai
In Allah ya yarda ya ta watsar da wancan.
Ai Jabir, ka min komai.
Ya Allah, ina mai roƙonka ya Allah. Ya Allah, ka ga damuwan da ke damun abokina ya Allah. Ya Allah, ka taimaki abokina ya Allah akan abin da ya sa a gaba ya Allah. Ya Allah, ka ga abin da ke damunsa ya Allah, ka ga cikin zuciyarsa ya Allah. Ya Allah, yana mai roƙonka ya Allah da ka taimake shi akan abin da yake nema ya Allah. Ya Allah, ka ɗora shi akan yarinyar da yake nema ya Allah. Ya Allah, ka cika masa burinsa alfarman annabinka Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka taimake mu baki ɗayan mu ya Allah. Ya Allah, ka cika mai burinsa ya Allah. Ya Allah, ka cika mai burinsa ya Allah. Ya Allah, ka cika mai burinsa ya Allah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Na san za ka yi mamaki da na ce ka zo ko?
Tabbas zan yi mamaki, wannan haka ne.
Ina so ka sani zuciyata ta kamu da son ka fiye da yadda kai kake Tsammani kuma fiye da yadda kai kake so na. Matuƙar za ka riƙe min amana, ni kuma na maka alƙawari zan wargaza wancan aure na.
Wai tsaya dan Allah. Maganan nan da kike faɗa mini tsakaninki da Allah da gaske ne har cikin zuciyarki, ba wai zoliya ta kike yi ba?
Ai baka sani da ƙarya ba, da gaske nake maka. Matuƙar za ka aure ni, ni kuma zan wargaza wancan aure.
Haba Sadiya, ya zaki ce haka? Kin fi kowa sanin irin wahala da na sha a kanki. Ai ke kan sai dai ki faɗa ma wani. Kin san irin wahala da na sha a kanki. Ya za a yi a ce na samu dama kin amince da soyayya ta kuma in zo in yi wasa da ita? Ai kin san haka ba zai yi ba.
Ni dai kawai ka amsa cewar za ka aure ni.
To bari ki zan gaya miki. Batun da kike cewa in zan iya riƙe miki alƙawari, ni ina son ki sani na ɗauka miki alƙawari, a shirye nake Halima, ko gobe a ɗaura mana aure ni da ke.
Da fatan za ka yafe min duk abin da na maka a baya.
Halima kenan, ai ba laifi kika yi ba. Ko ba komai na san matata mai gaskiya ne. Inda a ce a baya kin yaudare ni, kin nuna min kina so na, alhali kuma kina da igiyan wani yana son zai aure ki har an sa rana. Ai da ko yanzu kin dawo ba zan yarda da ke ba. Sabila da haka ki kwantar da hankalinki. Ni na ƙara saken jiki kuma na sakankance akan cewa lallai kina so na tsakaninki da Allah, kuma ke mace ce mai gaskiya.
Za ka fara min daɗin bakin ku na maza ko?
Shikenan, ba damuwa. Yanzu bari na samu na je ni na yi ma abokina albishir, sabila da shi ne ya yi ta faɗi tashi wajen ganin Allah ya juyo min da hankalinki. Na san in ya ji wannan labarin zai fi kowa murna, kuma zan zo da shi ya taya ni gode miki ya kuma ɗau kyautan da zai baki da kanshi ya baki. Ko?
Da sauri haka?
Cap! Halima kenan. Ai dole na. Yanzu zan je na ɗauko shi ya zo ya yi miki godiya. Sai mun yi waya?
Salamu alaikum. Yaya dai ango? Me ya faru ne kan ka zo nan gun kai tagumi haka bayan auren ka saura iris a ɗore ka kawai, mutumina?
Bari kawai Lukman. Ina cikin tashin hankali ne. Ina cikin matsala sosai yanda ba ka tsammani.
Matsala kuma? To wani irin matsala kuma?
Amma kai ka san ɗazu da muka yi waya da Sadiya? Ka san wani irin kalma take faɗa min a waya?
A'a. Kai.
Wai ka san me take faɗa mini? Wai ta fasa aure na? Wai in zo in ɗauki kayana da sadaki na? Abun sai ya ɗore min kai. Na rasa me ke min daɗi, kuma na rasa me ke damuna. Sai nake kaman ba Sadiya ne na sani ba ne.
Ai na faɗa maka Jabir. Har in Khalid ya zo auren nan, auren nan ba zai yi ba, don karfa ne, ba shi da albarka ko kaɗan kana ganin shi nan.
Dalla dakata Lukman. In ka san zaka zo wajena kake zagin Khalid, to gwanda ma baka zo ba. Ya za a yi mutumin da bai san ma me ake ciki ba, bai san wani yanayi ake ciki ba, sai ka zo ka yi ta ɗora masa laifi. Kai kullum baka da aiki sai na zagin bawan Allah nan? Haba Lukman, bawan Allah nan me ma ya sani? Ko sanin ta bai yi ba. Sannan kuma kullum sai ka zo kana ɗora masa laifi. Gaskiya gaskiya Lukman, in har zaka zo wajena kana zuwa min da irin wa'annan maganganu, to tabbas za mu samu matsala da kai, ba zan ɓoye maka ba. Mutumin da bai san komai ba, kullum in ka zo nan wajen baka da aiki sai zagin sa. Kullum muka haɗu da kai sai zagin sa. Haba Lukman, ya kamata ka san fa me kake yi fa. Ya kamata ka san abun da ya riga ya wuce ya wuce, ba zai dawo ba.
Me yasa kake haka ne kai?
Shikenan. Allah baka haƙuri. Dai kan.
Assalamu alaikum. Kuma. Jabir.
Ah, lafiya.
Ya morewa.
Lafiya galo wallahi, ka fito?
Kai, mutumina, albishirinka.
Goro.
Goro fari ko ja?
A a, hawa fari mana, mu ka san ai duk inda fari yake anan muke.
To alhamdulillah. Ka san yanzu haka Halima na ta amince za ta aure ni, ɗazun nan ta gidan take ga mini.
Haba dan Allah.
Ta ce ta wargaza aurenta da wancan kwata-kwata, ta dawo ni za ta
Haba. Shi yasa nake gaya maka. Ka ga riban zuwa wajen malamin nan ko? Eh?
Ni kan sai dan ga wani.
Haba. To yanzu ka kwantar da hankalinka, tunda kaga yanzu ta riga da ta dawo taka. Tunda har dai ta amince za ta aure ka kuma tana son ka.
Yauwa.
To kaga ai faɗuwa ta zo daidai da zama kenan.
Alhamdulillah. Shi yasa na ce yanzu zan zo in ɗauke ka mu je mu da kanka ka yi mata godiya. Yanzu abin da nake so da kai shine, na faɗa mata akan cewa dama zan zo da kai mu je muka yi mata godiya da kanka, yadda kake ta son a so abokinka, to Allah ya sa ta so abokinka, sai mu je muka yi mata godiya da kanka.
Ai dole na nema, amma kuma ka san me yake faruwa kuwa?
Sai ka faɗa.
Ɗazu ɗazu sai ta kira ni a waya, take gaya min cewa wai ita yanzu a halin yanzu ba za ta iya aure na ba.
Kai, Sadi amarin da zaka aura?
Wallahi Khalid.
Kamar yaya? Ban gane ba.
Ɗazu ta kira ni take faɗa mini, amma na ce zan zo gida in same ta, so ban san me bane, he na je gidan tukunna.
Cap, ina ko ɗaya ba za ta sabu ba. Ai yanzu yanzu za ka tashi mu je mu gidan su Sadiyan kan nan mu same ta. Yaya za a yi a ce na zo ni ina murna, abun da muke nema yarinya ta so ni ta so ni, kai kuma fannin ka amarya muna murna za a zo a yi aure, ka ce ta bullo ma da wannan magana? Ba zai yiwu ba. Kawai ka tashi mu je mu gidansu, da kaina zan durƙusa in roƙe ta, in Allah ya yarda yadda ka tsaya mini nema sai na tsaya maka, na ga hankalin yarinyar nan ya ɗaukan ka. In Allah da na sanar
Shine.
Kaga yar halal Halima.
Assalamu alaikum. Dama na ce ina son ganin ka yanzu.
A'a, kai mutumiyar, ina da zuwa yanzu. Kina ina yanzu ne, shikenan, ga nan ina zuwa. Amma kafin na zo ni, bari na bawa abokina da nake baki labari ku gaisa yanzu nan, za mu taho da shi ko?
Allah ko? To ba shi.
Zabir ga.
Ai Khalid, ka gaya mata gaskiya a halin yanzu ni ba zan iya gaisawa da ita gaskiya. Kawai dai za mu zo gida, za mu je gida, ai ka gaya mata.
Kin gane ko? Ki kwantar da hankalinki Halima, sai mun zo kawai za mu ƙarisa sannan magana ko?
Shikenan, sai ka zo to.
Yanzu Jabir, ni zan je ni gurin mutumiya.
To shikenan, ni ma yanzu bari in je ne wanka, ina so zan je wajen Sadiya.
Ok.
Eh.
Shikenan, yanzu ni kuma zan je gurin Halima. Duk yadda kuka yi da Sadiyan, idan ya so in mun dawo sai mu zo mu tattauna mu san kuma me za a sake ƙara ko?
Shine kawai abin da zai kasance. Ni ma zan shiga gida na watsa. In nayi wanka na fito, in ka dawo sai mu yi waya.
Shikenan, ba wani.
Eh, shikenan.
Shikenan, sai mun gware kawai.
Ba damuwa. Kai kuma abun da nake so da kai, ya kamata ka gane in abu ya riga ya wuce, ya riga ya wuce kenan, ba zai dawo ba. Bawan Allah nan zai zo ya baka hannu, ya baka hannu, me yasa ba za ka miƙa masa hannu ba? Eh, haba.
Tafi da Allah, in ba za ka tafi ba ni na tafi.
Lukman. Kana da matsala wallahi tallahi. Ji nake kalaman da kika faɗa min kaman a mafarki. Da Allah Sadiya, in wasa kike yi so ya kamata ki daina, don ni gaskiya bana son irin wannan wasa.
Ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Na rantse ba zan aure ka ba. Na daina son ka. Don haka ka turo a ɗauka maka kayanka da sadakinka. Kar ma ka tsaya ɓata wa kanka lokaci.
Haba Sadiya, da bakin ki kike faɗan wannan kalman? Haba Sadiya, laifin mene miki da kike faɗan irin wannan kalamun? Ni ne fa Jabir ɗinki, ko kin manta ne? Haba Sadiya.
Babu laifin da ka mun, zuciyata ce ta ji ba ta son ka ta koma son wani. Kuma ba zan tilasta ta dole ta dawo son ka ba. Don haka ka turo ka karɓi kayanka da sadakinka, don haka na fasa aurenka.
Haba Sadiya, ya kamata a ce in na miki wani laifi sai ki faɗa mini. Bai kamata ki ce za ki hukunta ni ta wannan ɓangaren ba. Dan Allah dan Annabi Sadiya, ya kamata ki nutsu, ki duba, ki dube ni da kyau.
Kuma daga yau ba zan sake tsayawa da kai ba, ba zan sake ɗaga wayarka ba, don haka kaga tafiyata.
Sadiya! Sadiya!
Allah shi yake nufa soyayya wanzuwa.
Ai baki isa ki watsa mana ƙasa a ido ba. Aurenki ya kusa yanzu ki zo ki ce mana kin fasa? Baki isa ba wallahi.
Fa ba laifi na ba ne Umma. In kin ji irin maganganun da yake faɗi a kai, wai yanzu ne ma yake da na sanin aure na da zai yi. Cewa ma fa har yake wai asiri na mishi fa. Har cewa yake fa wai ni dangin tsiya me ma zai yi da ni. In ba dan asiri ba, wai babu yadda za a yi aure ni.
Wai Jabir ɗin ne ya faɗa miki haka da bakin shi?
Kwarai kuwa Umma, shi yasa ma na ji na tsane shi ma, shi yasa har nake cewa ya zo ya ɗauki kayansa. Wasu maganganun ma ba zan iya gaya miki ba ne, shi yasa na ji na tsane sa kawai gara ya zo ya ɗauki kayansa kowa ma ya huta. Kuma cewa yake idan na aure shi ma zan ga wulaƙancin da ban taɓa gani ba a duniya ba. Gara ma tun wuri gara in san yadda zan wai nake auren shi. In ji shi yake faɗa.
Cap. Amma dai bai kyauta ba. Bari yayanki ya dawo, shi zai san matakin da zai ɗauka.
Umma, kar fa yaya ce zai yi bincike. Saboda na san halin yaya, dan ni na ji na fasa auren shi gaskiya.
Ki kwantar da hankalinki 'yata. Ai shi ma in ya ji haka, na san ba zai miki dole ba.
To Umma, na gode, bari yanzu bari in shiga ciki.
Allah shi yake nufa soyayya wanzuwa. A zukatanmu har ya zama muna ɗimuwa. Ya sanadin so a yanzu gashi muna damuwa. Ya da sanin Allahu komai ke faruwa. Ya zaton ɗan Adam idan ya yi ba za a marba. Mu biye zuciyar mu yin haka sun bai da riba. In kana jin da kanka a yawa ne ya fi ka haiba. Wasu na dariya, wasu mu suna kuka. Wasu neman abinci za su gaban boka.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wato gaskiya Jabir, maganan da kake faɗa mini a waya sai nake jin maganan kaman a'a a mafarki ne, kaman da gaske ne. Amma wai maganan da kake faɗa min da gaske ne kuwa sa kake mini?
Kwarai da gaske.
Wayo mai iya tamato.
To amma Jabir, shin laifin mai kamata?
Wallahi ba laifin da na mata. Ita da bakinta ta faɗa. Kawai akwai wani gayan da ya shigo rayuwarta. To wannan gayan a tunanina shine wanda ya birkita mata lissafi. Gaba ɗaya tunaninta yanzu baya kaina, ya koma kan wannan gayan. Kuma gaba ɗaya a satin nan suka haɗu da gayan. To shine abun ya biya tayar mun da hankali sosai yadda baka tsammani.
Kai! Amma gaskiya Jabir, wannan kowa ne shi an yi ɗan asara. In ban da wawan banza jaki ɗan akuya, yaya za a yi a ce saurayi yana soyayya da yarinya har an sa ranar aure? Kawai ka zo ka Ka shiga ka lalata abun. Amma ba wani abu, ka kwantar da hankalinka abokina. Yadda ka tsaya mini har na shawo kan yarinyar da nake so duk da ba ta sona, insha Allahu Jabir, zan yi iya bakin ƙoƙarina in ga na dawo maka da soyayyarka daga gurin yarinyar nan. Amma yanzu fes abin da za mu fara yi shine shi gayin za mu fara samu tukunna mu yage masa kafin mu je mu same ta. Wannan shine abin da za mu yi.
Ai shi bai da laifi. Da ba dan ta ba shi fuska ba, da duk haka ba zai kasance ba. Ni ba na ganin laifinsa, laifinta kawai nake gani, saboda ita ne ta yi saurin ba su fuska har hakan ta kasance. Kuma daɗin daɗawa ma ni ban san wani gaye ba ne, ban san shi ba ko kaɗan, ban san shi ba.
Jabir kenan, ai ko da a ce baka san shi ba, tun da dai na san a cikin garin nan yake, neman sa mai sauƙi ne, kwata-kwata samun sa ba zai ba mu wahala ba.
Khalid kenan, rabu da shi kawai, ko kaɗan shi ba na ganin laifinsa.
Shikenan, yanzu ka san me za a yi? Tun da dai na ga kai gaba ɗaya ra'ayinka ka nuna shi saurayin ba shi da laifi, duk da ni dai na riga da na san laifinsa ne, tunda in bai shiga rayuwarta ba, ba za ta taɓa sauraron sa ba. Na yadda ba za mu same shi ba, amma abin da nake so da kai shine ka tashi mu je mu ƙofar gidan su Sadiyan kan nan mu same ta. In Allah ya yarda Jabir, ni na san irin magungunan da zan faɗa mata, za ta yarda ta dawo soyayya da kai. Sabila da aka zo ka mu je.
Allah shi
Yar halak. Mun ce da abokin na gurin da. Assalamu alaikum. My sweetheart. Ya kike, ya aiki? Yaya jin daɗi? Shikenan to naji. Shikenan. Insha Allah zan zo. Amma ga abokina da nake baki labari wanda ya yi ruwa ya yi tsaki har ya zama na soyayyarmu da ke ta faru. Bari na bashi ku gaisa ko? Yawa, Jabir, ga Halima nan ku gaisa.
Khalid kenan, kawai ka bata haƙuri. Dan a halin da nake ciki yanzu, gaskiya ba na tunanin zan iya waya da wata har ta fahimce ni in fahimce ta. Saboda haka kawai ka bata haƙuri.
Shikenan. Hello, Halima? Ba wani abu. Kina gidan ne? Shikenan, ga nan ina zuwa yanzu insha Allah. Ok, ki kwantar da hankalinki. Yawa, na gode. Jabir, yanzu Halima tana son gani na. Amma kai yarinyar naka a wani anguwa take?
Tana Magangara ne.
Ta, kaga mun yi anko, ni ma kuma a Magangara take. Kai. To ya aka yi 'yan Magangara suke da kyawawan 'yan mata irin haka ne? Kaga faɗuwa ta zo daidai da zama. Yanzu sai mu je mu gurin Halima na, idan muka gaisa kuka ga dama tana so ta ganka. In kuka gaisa sai mu gangara mu je gurin yarinyar naka ko?
Khalid, gaskiya bana ji zan iya zuwa wajen yarinyar nan saboda gaskiya yanzu kaina yana ciwo. So ina gani zan shiga cikin kwanta saboda ban gane wa jikina ba. So in ka dawo kawai ka taba ni a waya, in ya so sai na fito sai mu je.
Shikenan Jabir, ba wani abu, ka ka kwanta, idan na dawo zan taba ka insha Allah ko?
Allah shi yake nufa so yayi wanzuwa.
Na ce maka ka jira, zai jira ka mana, ina wani abu ne. Yanzu Hajiya, ke kan magana da yarinyar nan ta gaya miki, kin amince kin yadda da shi? Yarinyar nan fa tana ta mai da mu mutanen banza, ta faɗi wannan ta faɗi wannan, har ta zo ta faɗi wani magana kuma ki ɗauka ki gaya mun kuma kin yadda da shi.
Ka san dai Sadiya ba za ta ma ƙarya ba.
Haka ne, naji. To yanzu kin kira ta ne?
Eh, na kira ta, tana zuwa.
To bari ta zo ta. Amma abubuwan da suke faruwa nan bana jin daɗi ko kaɗan.
Yau ga ta nan ma. Yawa sanu. Kin san mene? Ki buɗe kunnen ki ji abin da zan gaya miki. Na rantse da Allah kar ki ɗauke wa mutanen banza. A ce wannan ki faɗi wannan, a ce wannan ki faɗi wannan, to na ji na yadda. To ranar da aka sani auren ki ba fashi ba gudu ba ja da ba za a ɗaga. Sabon saurayin da kika samu ko ki turo shi ya zo ya same ni zuwa gobe, kuma ya zo da komai na aure, sadakinsa da abin da Allah hore mishi. Idan kuma bai yi ba, a satin da aka sa ran Juma'a ba zan fasa ba, zan ɗora miki aure ke da Jabir. Kin ji magana da na gaya miki ko? Wannan ma fa dan Umma ta sa baki ne na gaya haka.
To shikenan.
Wannan shine magana. Shine gaskiyar magana kenan. Ba zai hana ki aure kuma ya hana ki auren wani ba. Saboda haka yanda yayan ke faɗa, Juma'a mai zuwa ya kawo kayan shi da kayan sadakinsa. In kuma ba haka ba, ranar Juma'an za a ɗaura miki aure da Jabir.
Kin ji abin da na gaya miki ko? Tashi ki je na sallame ki. Ba za a yi ta kai mu ana dawo da mu ba, ana dawo da mu baya ba. Sai a ce dan Alhaji baya raye ne. To ba zai yi ba. Ni zan koma kasuwa. Ku zauna da ita, ki tabbatar mata da abin da na faɗa nan ba gudu ba ja da ba. Kar ki lallaɓe ta fa Hajiya. Yawa.
Allah ya kare.
Amin summa.
Allah ya ba da sa'a.
Na gode.
Wai yanzu kina nufin da gaske abin da kika faɗa mini haka suka ce, ko kuma kawai dai kina zolaya ta ne kamar da kika saba?
Haba Khalid, ka san ni fatun da muke da kai na taɓa maka ƙarya?
Cap! Lallai kan. To amma ke baki faɗa musu cewa ni ɗan makaranta ba ne? Ya za a yi sai a gobe in turo sadaki da kayan aure da komai? Haka ake aure kenan?
Yana bai san wannan zancen ba. Kawai shi magana ɗaya ya sani irin na baba. Don haka idan har da gaske kake, to ina so zuwa gobe ka kawo sadaki da kayan aure, in dai har da gaske kake.
To yanzu ke wani irin abu kika yanke kenan?
Saboda kuma kar ka ce na yaudare ka. Don haka ne yanzu bari na shiga gida.
Wai yanzu Halima gobe?
Insha Allah.
To yanzu Halima. Subhanallah. Ya kake?
Lafiya lau Khalid.
Lafiya, ya gida?
Kaga yadda rayuwa ta dawo min ko? Farin ciki gaba ɗaya yanke wa zuciyata. Na rasa me ke damuna, na rasa ya zan yi.
Allah sarki abokina, ka kwantar da hankalinka. Komai yayi farko zai yi ƙarshe. Har yanzu ina ji a jikina Sadiya taka ce.
Ya na ga kai ma kuma kaman kana cikin damuwa.
Bari kawai Jabir, gidan su yarinyar nan Halima sun wargaza mana komai, duka shirinmu sun lalata shi, sun ɓata komai da komai, sun lalata mana shirinmu.
Kamar yaya? Tsakaninka da Halima kuma? Me ke faruwa?
Kana jina? Sun bani wai daga yau zuwa gobe na kawo musu kayan aure da sadaki da duk wani abun da ake buƙata. Idan ko ba haka ba, za su hana ni su aura ma wancan tsohon saurayinta da muka yi yaƙi, Allah ya sa ta daina son nashi.
Haba abokina, wannan kawai shine damuwa?
Haba Jabir, yaya kake irin wannan maganan? Wannan din ne zaka ce shine kawai kayan aure fa Jabir, da sadaki a wannan zamanin daga yau zuwa gobe? Ta ina na san zan samu su? Haba Jabir, ba dole hankali na tashi ba? Ƙarshe na da yarinyar nan sun riga da sun kawo shi.
Haba abokina, wannan shine damuwa? To dan Allah dan Annabi ka kwantar da hankalinka. Ai wannan duk ba zai zamo da matsala ba, tunda ni ga nan nawa kayan auren a gida suna ajiye, sannan kuma ga sadakin yana nan yana ajiye. Tunda ni a halin yanzu an riga da an samu matsala, saboda haka tunda kai naka ya tafi gaba kuma ga gidansu yanda suka ce, so ina ga kawai wanda mu yi amfani da kayan aure na da kuma sadaki na, kai mu samu mu yi naka. In ya so zuwa gaba, in Allah ya sa na samu wata yarinyar da ta mini, ko kuma Sadiya hankalinta ya ka dawo kaina, sai mu daidaita tsakaninmu da ita. Amma ina ga kai na kan a soma shi.
Haba Jabir, haba Jabir, ai ko ɗaya ba za a yi haka ba. Ai abun zai yi maka yawa. Ai ka riga da ka yi iya abun da za ka yi a matsayinka na abokina, ka yi iya abun da aboki zai iya yi ma abokinsa. Da kai aka tsaya, aka shiga ruwa, aka shiga rana, aka samu aka shawo hankalin yarinyar nan ta dawo sona. Bayan ka gama wannan ɗawainiyan, ka zo kuma ka sake bada kayan aure, ai abun zai yi maka yawa Jabir. Ka ji da abun da yake damun ka yanzu kai ma, ba wai da wannan ba. In dai wannan ne, wallahi karka damu.
Kada ka damu abokina, idan akwai abun da ya fi kayan aure da sadaki, zan iya baka domin in ga na rufa maka asiri. Ni na san zafin yadda rabuwa da masoyi yake, sannan kuma bana fata kai ka san wannan zafin. To saboda haka ka kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda ba abin da zai faru. Daga nan in mun tashi za mu je wajen Hajiya mu mata magana. In ya so gobe ƙarfe 7 na safe sai mu kai kayan auren da sadaki, sai a kai kayan auren da sadaki. Amma gaskiya sai dai ni bana nan, sai dai kawai ku kai, saboda ni gobe akwai inda zan je ni. Za mu je a gaya wa Hajiya, in ya so sai ku zo ku ɗauka sai ku kai, saboda gobe gaskiya akwai inda zan je. In ya so in na dawo sai mu yi magana.
Kai, gaskiya abokina, kai abokin amana ne. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Allah ya hana ni abun da zan yi in tozarta rayuwarka. Allah ya sa duk abun da zan yi ya zamana in saka maka da alkhairi. Wallahi Jabir, idan da a ce ina da iko da zan iya rasa raina ka auri Sadiya, zan yi ko don in faranta maka rai. Amma insha Allahu zan ci gaba da addu'a, Allah Ubangiji ya sa yadda kake faranta mini nema in faranta maka.
Amin sun amin. Mu je.
Wato Halima yau ban san wani irin daɗi za ta ji ba idan ta ganka. Sabila da na riga da na bata labarin cewa kai ne mutumin da ka ba mu kayan aure, ka ba mu kuɗin sadaki da komai da komai. Kullum kullumin yarinyar nan ita dai don Allah in zo ta ga Jabir ɗin nan da kanta ta masa godiya. Wanda ya ce ci aurenta.
Ha aboki, wannan ka kwantar da hankalinka. Ba damuwa, ai yanzu za mu je mu ganta ko? Eh, wannan kan ai ba komai.
Kaga abubuwan hawan yau gaba ɗaya sun yi wahala ma tun ɗazu muka fito fa, amma ka gaba ɗaya.
Wallahi to ai ni ma gaskiya na ƙosa in ga yarinyar da ta sace wa abokina zuciya. Kai ka san da na matsu in ganta kuwa?
Karka damu Jabir, yau kan ai za ka ganta. Abun hawan ne sun yi wuya ma gaba ɗaya, kuma gwanda ma ka tsaya nan, dan in ka je can abun hawan sai ya zamana kuma yana da ba da wahala.
Abubuwan yanzu ma shunan sai ka rasa ina suke shiga ko da keke na fede.
Waya kuma waya ne? Ah? Yar halak mutumiyar ce. Assalamu alaikum. Hello Halima.
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. Ga mu nan mun fito yanzu haka, muna bakin hanya. Tun ɗazu muna ta neman abun hawa ne ma, gaba ɗaya yayi wahala, amma dai insha Allah yanzu nan muna tahowa. Ha? Oke, gidan ummanki na anguwanmu nan? To ki sa abun ya zo da sauƙi ma kenan. A to shikenan. Abun da za a yi, ki fito kawai, muna kan kwana gidan jikin gidan speaker nan, titi ta gefen gabar. Kina yankuwa kawai za ki gan mu. Yawwa, shikenan Halima. Cap. Lalle da mun yi saɓani. Ashe mutumiyar tana nan wajen gidan su Hassan ɗin nan.
A to shikenan, sai mu jira ta kawai, ko ya ka gani?
Kawai ba, na gaya mata ga mu nan muna jikin gidan speaker kawai, tana so.
To shikenan, sai mu dan jira ta kaɗan.
Bari mu jira ta kawai.
Allah shi yake nufa so ya yi wanzuwa a zukatanmu har ya zama muna ɗimuwa. So a yanzu gashi muna damuwa. Ya da sai.
Kaga angon bazawara.
Zidin ne?
Ni ce.
Ina ganin mutuncinka, ka riƙe girmanka.
Ango, ka sha mai.
Allah.
Wallahi na baka nan da minti 1. Ka fita mana daga ofis tun kana gane cikin.
Lallai kuwa wannan bazawara lallai ta ga ɗan kyakkyawan farin saurayi, eh? Ta ga kwata miliyan ya kwanta a kumatun saurayi, ta nace sai da ta aure shi.
Tabbas duk abin da ka yi dole kai ma ai maka, alkhairi ko sharri, in ma butulci ko da kuwa zalunci ne. A inda masoya suke soyewarsu, ku ci karan ku ba babbaka, don a kwana a tashi tsoho yakan zamo jariri.
Abokinka ya aure mahaifiyanka?
Idanuwanki suna da wani kwarjini, kan iya kwantar da duk wani ɓare-ɓaren harci a duk lokacin da suka yi ido huɗu.
Na cire naira 2,000 a cikin salarin ka tunda kai baka jin magana. Kuma ka wuce yanzu ka je ka min sharan ofis, ka goggoge min ofis, ni zan fita zan je wani waje. Kana ji na kan ko? Saura in dawo in samu ofis nan ba share ba.
Na ma'abota kallon daɗaɗɗen fina-finan Hausa, kamfanin Dubai Entertainment ta taka rawar gani wajen ƙayato muku wani sabon shiri mai suna Angon Bazawara. Hargitsin hargagin rayuwar tarayyar ma'abota juna.
Wani takarda ya rubuta ya bani. Ka gane? Da ya rubuta takardan ya bani, wani taro ne za a yi mai mahimmanci.
Na gode.
Sai ya sa 2 ga wata za a yi taron.
Kaji.
Kai ka ce min auren ka ma ta yi.
Ya assasa sa'insa da saɓani a tsakaninsu. Taɓijan ana zaton wuta a maƙera sai ga ta taɓulle a masaƙa. Bayan ga gushewar hankali, zuciya ba ta yanke hukunci. In ka ƙi ji, ai ba ka ƙi gani ba. Ai dama an ce idan ka ƙi sharan masallaci.
Ki sake mana kuma ina ma magana ha? Ki sake mana.
Kar ka yadda ka min wanki da omo fa. Zi, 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 zi.
Kaga angon bazawara. A'a, ango, ango.
Zi, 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 zi.
Ango, ka sha mai.
Na je.
Haba hajiya, kuma kina kallon shi yana yi.
Yanzu kai wannan ba ubanka ba.
Kayi na kasuwa, tashin tashini da tashin hankali, ya aura kuma an aure. Ramuko yakan iya faruwa cikin sauƙi da aminci. Sannu-sannu wanga aboki ya sauya nashi ramuko da aure mahaifiya na abokinsa. Tarkashi ku nemi shirin dan
Allah ki ce mai sanyi da Allah. Ana wannan ƙasar nan. Kai wa.
Ganin yadda al'amarin za ta kaya. Jaruman shirin Suleiman M. Dubai, Usman Falalai, Khadija M. Abubakar, Momi Dubai, Musa Aliyu Dage, shiryawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Ali Haidar Mai Digiri, mataimakin mai bada umarni Usman Falalai, bada umarni Muhammad Sani Number 1.
Dubai Entertainment Gombe.
Babban abin da nake buƙata, ni da yau in ga na zama sarki.
An gama. Menene kana so guda ɗaya? A kashe shi ne ko a bar shi da ran shi?
A'a, ba so nake a kashe shi ba. So nake kawai a mishi kuciya yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa, yayi ta yin arewa. Boka, kar i dawo har yau mu tafi.
Shahararren kamfanin fina-finan Hausa da suka saba santalo muku manya-manyan fina-finai kamar su Mugun Riko, Hasada ga Mai Rabo da dai sauransu. Yanzu sun sake santalo muku wani santalelen fim ɗinsu mai suna Muguwar Tafiya.
Kar mu ƙara ji wanda bai haɗa ku a cikin keji.
Muguwar Tafiya yana zuwa muku da faɗakarwa, nishaɗantarwa, wa'azantarwa da dai sauransu.
Sun kashe mana zai.
Muguwar Tafiya ya ƙunshi shahararrun 'yan wasa kamar haka: Suleiman M. Dubai, Babangida Nesta, Dage Musa Aliyu, Kyan Faɗa a Kwana Ana Yi, tare da Mary Smart, Anas Discipline, Fatiola da dai sauransu.
Wannan fatalwa take neman ta ƙarar da mu. To labari ya same mu. Mun samu.
Tamare ni, wayo, tamare ni. Tamare.
Fatalwa ta kashe.
Labari tsarawa Suleiman M. Dubai, ɗaukar nauyi Dubai Entertainment, shiryawa Suleiman M. Dubai, wanda ya ba da umarnin shirin Usman Falalaye. Muguwar Tafiya, Muguwar Tafiya, Muguwar Tafiya yana nan tafi, zai zo muku nan ba da daɗewa ba.